نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta sake bayyana ga duniya cewa Ahlus sunna su kaɗai ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙara bayyana ga duniya cewa Ahlus sunna kaɗai ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙara bayyana ga duniya cewa Ahlus sunna su kaɗai ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tattaunawar da aka yi a jiya kuma aka kai ƙarshen ta jiya, ko tattaunawar da aka ta yi aka kai ƙarshen ta jiya tsakanin Malam Lawal Triumph da Majalisar Shura ta Kano, ta ƙara bayyana ma duniya cewa Ahlus sunna kaɗai ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya tana cikin duhu, tana cikin rudu, tana cikin zalunci, tana cikin danniya, tana cikin bata. A cikin wannan hali Allah maɗaukakin sarki aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya da addinin gaskiya. Ya zo ya haskaka duniya. Kowa ya sani an haife shi ne a Makka cikin tsabtataccen aure. An san mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an san kuma mahaifiyarsa. Ya tasa a Makka har aka kai ana masa laƙabin Muhammadul Amin ko Muhammad As-Sadiqul Amin. Duk mutanen Makka suka shaide shi, suka shaidi tsabtar dangantakarsa, suka shaidi tsabtar asalinsa, suka san shi da mutunci da kamun kai da gaskiya da riƙon amana. Ya shekara 40 a tsakaninsu da wa'annan sifofi maɗaukaka. Bayan shekara 40 Allah maɗaukin sarki ya aiko shi da gaskiya da shiriya, ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya. Ya tara mutanen Makka makusanta dangi, ya ce masu in ya ba su labarin abin da zai faru a nan bayansu za su gasgata? Suka ce ƙwarai ko, domin mun shaidi kai mai gaskiya ne. Sai ce masu to shi fa mai gargaɗi ne gare su, Allah ya aiko shi zuwa gare su. Baffansa Abu Lahab ya ce masa tabballak. Sanadiyar wannan Allah ya sauka da tabbata da Abi Lahabin wa tab.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Ya fara da'awa a asirce, sannan a bayyane. Ya shekara 10 a Makka yana kira zuwa ga tauhidi. Bayan shekara 10 aka yi tafiyar dare da shi daga Makka zuwa masallaci mai nisa, daga can zuwa sammai, sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har ya je inda Allah yake saman sammai duka. Allah ya farlanta mai salloli guda 50, daga baya mai da su 5. Ya dawo ya ci gaba da sallah da waɗanda suka bi shi. Aka kammala shekara 13 a Makka, sannan Allah ya umarce shi da ya hijira. Bayan an hijirar farko da ta biyu zuwa Habasha, sai Allah ya umarce shi shi da waɗanda suke tare da shi su yi hijira zuwa Madina. Aka je Madina ya shekara 10. Allah ya kammala addininsa ranar Juma'a, yana tsaye a filin Arfa. Allah ya saukan masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addini ya kammala. Annabi ya shaidi kammalar addini, ya ga mutane, ya sanar da su komi, ya bayyana musu komi. Duk abin da zai kai su aljanna ya musu bayaninsa, duk abin da zai kai su wuta ya musu bayaninsa. Kuma sahabbai suka shaidi wannan. Har Salmanu yake cewa gaskiya ne, annabi ya sanar da mu komi, don har ladubban biyan buƙata ya ce a wajen biyan buƙatar mu kada mu fuskanci alƙibla, kada mu bata baya. Shaida bata tsaya ga sahabbai kadai ba, har Yahudawa sai suka shaidi wannan addini namu ya kammala. Domin wani bai Yahudi ya zo wajen Umar ya ce masa akwai wata aya cikin Alkur'ani ko akwai wata aya cikin littafin ku da kanmu ta sauka da mun riƙe ta ranar buki. Ya ce wace aya ce? Ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya ce ƙwarai mun san ayar, mun san lokacin ta sauka, mun kuma san halin da manzan Allah yake ciki lokacin da ayar ta sauka. Kamar yana so ya ce masa mu masu bi ne ba masu kage ba ne, addinin mu addinin bi ne. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Kafin wannan addini ya kammala da saukar wannan aya, annabi ya ta ba da labarin cewa za a samu wasu bidiyoyi, wasu bakin abubuwa da aka ce masabai ku yi hattara da bakin abubuwa cikin addini, domin duk bakon abu a cikin addini bidi'a ne, da kuma bidi'a bata ce. Bayan kammalar addini da kwana 80 ko 81, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ya faɗa ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu su ma za su mutu. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya shaidi an yi ma annabi wanka, an yi masa likafani, an kuma binne shi. Addini ya kammala. Dama ya nuna khalifanci a bayan shi da zai kasance. Aka samu khalifanci mai tsafta bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar, Umar, Uthman, Ali.
Cikin tsawon shekara 30 addini sai haɓaka gaba dai gaba dai, kamar yadda Allah ya alƙawali a cikin Alƙur'ani. Sahabbai ba su canza ba, ba su baddala ba, ba su gayyara ba, sun ɗora inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje, ko sun ci gaba da abinda manzon Allah ya taho da shi, babu ƙari babu canji, da shaidar Allah da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shaidar musulmin duniya. Sannan mulki ya zo bayan khalifanci, abin da ya faru ya faru. Addinin nan ya shekara 30, wato addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai da shekara 30 cikin tsafta yadda yake, ba a gayyara ba, ba a baddala ba, ba a musanya ba. Shekaru 30 bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dama su ne shekarun da manzan Allah ya shaida da alkhairi, ya shaida da falala. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bayan shekaru na alkhairi sun kare, shekaru 30 bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a shekara ta 31 bayan hijira, sai labarin da manzan Allah ya bayar ya fara bayyana. Dama ya ce masahabbai, duk wanda ya yi doguwar rayuwa a cikinku zai ga bakin abubuwa. To na umarci ku da bin sunnata da kuma sunnonin khalifofina, wato Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya kara masa yadda. Ko da sunnar fahimta ko sunnar fitar da wasu abubuwa ƙari bisa ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan lokaci sai bidiyoyin da suka fara bayyana, wanda da yawa daga cikin sahabban da suka yi doguwar rayuwa sun shaidi faruwar wa'annan bidiyoyi kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Kuma ya faɗa, ya ce al'ummarsa za ta dare, za ta rarrabu gida 73, 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ce kawai 'yan aljanna. Aka ce su wane ne? Ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi. A cikin hadisi ingantacce wanda ya zo ta hanyoyi daban-daban, malaman hadisi suka tabbatar da ingancinsa. Ya ce guda ce kaɗai, su ne waɗanda suke kan abin da ni nake kai a yau, ni da sahabbaina. Ke da muka dubi wannan, ba za a sha wahala wajen gano waɗanda suke mabiyan manzan Allah ba. Da wannan hadisi, mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ahbabu rasulillahi, ba su boyuwa da wannan hadisi. A duk lokacin da ake rikici, a duk lokacin da aka rarrabu, a duk lokacin da aka samu saɓani, gano mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'abuta gaskiya, waɗanda suke kan daidai, bai da wahala. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shata, kamar yadda Allah ya faɗa, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja dogon layi, ya ce anna hadha sirati mustaqiman, sai ya dogon layi a gabansa, sai ya nuna layin ya karanta wannan aya. Ya layuka 'yan ƙanana gefen dama gefen hagu, sai karanta wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi 'yan hanyoyi sai su raba ku da hanyata. Dan ya nuna mana muhimmancin wannan al'amari, bin hanyarsa da rashin bin hanyoyi. Sai Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Ana maku wasiya da wannan ne domin ku ji tsoro, ku kiyaye Allah, Ku yi takawa, ku tsaya kan hanyar da manzon Allah ya zo da ita, kada ku bi hanyoyi. Kuma ya nuna shi da waɗanda duk suka bi shi, shi da mabiyan shi gaba ɗai hanyar su ɗaya ce, da cewar Allah: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen." Dan haka gano inda suke kan daidai, gano mabiya sunna, mabiyan manzan Allah, ahbabu rasulillahi, bai da wahala. To kuma haka abin ya kasance, lalle ba a sha wahala ba wajen gano mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda har yau har gobe idan Allah ya kai mu, har jibi, har gata, har duniya ta tashi, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda ba su da wani suna sai sunna. An tambayi Imamu Malik, kamar yadda Albarbahari ya kawo a cikin Sharhun Sunna, menene sunna? Ya ce abin da bai da suna sai sunnar. Su wane ne ahlus sunna? Waɗanda ba su da wani suna sai sunnar. A shi kaga gano mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ahbabu rasulillahi, gano su bai da wahala. Su ne wanda ba su da wani suna sai sunnar. To haka ko al'amarin ya kasance. Sahaba annabi ba su taɓa sanya ma kansu wani suna ba, tare da ga manyan muminai, manyan sahabbai, manyan mahaddatan Alkur'ani, manyan masana sunna, masana hadithai a cikinsu, amma ba taɓa samun Abubakari ba a cikinsu, ko Umari a cikinsu, ko Uthmani a cikinsu, ko Alawi a cikinsu, da sunan ɗariƙa ko Shi'a ko mazhaba. Dukkaninsu mabiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma abin ya ɗore. In ka dubi waɗanda suka yi hidima wajen tilawar Alƙur'ani, za ka dukkansu ahlus sunna ne. Ka ɗauki kowane irin isnadi na ruwaya da ta inganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga waɗanda ke cikinta duk ahlus sunna ne. In ka ji an ce ruwayar Hafs, ruwayar Warsh, ruwayar Ibn Kathir, ruwayar Qalun, daga duk ahlus sunna ne a fagen tilawa. In ka zo wajen tafsiri, duk malaman tafsiri manya ba ɗan bidi'a ko ɗaya a cikinsu, duk malaman sunna ne. Ka dubi Ibn Jarir Tabari, shugaban malaman tafsiri, ahlus sunna ne. Imam al-Baghawi ahlus sunna ne. Imam Ibn Kathir ahlus sunna ne. Imam Ibn Abi Hatim ahlus sunna ne. Abdurrazzaq as-San'ani, duk da abin da aka faɗa akan shi, ahlus sunna ne. Wahalun majarra da sauransu. Balle uwa uba bayanin Alƙur'ani, bayanin abin da ƙur'ani ya ƙunsa, tafsirin Alƙur'ani. In ka dubi tafsirin Alƙur'ani tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai, za ga dukansu ahlus sunna ne, har zuwa lokacin da aka yi tadwini. Dama tadwini sanannen abu ne tun zamanin Annabi, shine rubutu, rubuta Alkur'ani a daban, rubuta sunna a daban. Duk ahlus sunna suka yi wannan. In ka duba fiqihu, fitattun malaman fiqihu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, duk ahlus sunna ne.
Ba ɗan bidi'a ko ƙwaya ɗai a cikinsu. Duk da gogayyar da shi'a ta tayi da Ahlus sunna, ganin an kawo wata mazhaba mai suna Ja'fariya, ba su yi nasara ba. Ahlus sunna ko ina a duniya galibinsu, ko kuma ka ce Ahlus sunna ko ina a duniya, wa'annan su ne malamansu, ba tare da bambantawa ba tsakaninsu. Daga ba bambanci ya zo a ce wa'annan 'yan Hanafiya ne, wa'ancan 'yan Malikiya ne, wa'ancan 'yan Shafi'iyya ne, wa'annan 'yan Hambaliya ne. Daga baya ya zo, amma Ahlus sunna suna ɗauka wa'annan malamai bai ɗaya, malamansu ne na sunna. Ba su kaɗai ba ne, akwai wanda suke sama da su a ilimi, akwai tsarakunsu, sa'anninsu, akwai na ƙasa da su. Duk aikin da suka yi hidima ga sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga aƙidar Ahlus sunna. Abun bai tsaya nan ba. In ka zo ka dubi wanda suka yi lugha hidima, harshen Larabci, waɗanda suka yi harshen Larabci hidima, na duk Ahlus sunna ne. Ka ɗauki duk wani malami da ka sani cikin manyan malaman lugha na farko-farko, za ga dukkan su Ahlus sunna ne. Daga baya bidi'a da 'yan bidi'a suka shiga ilimin lugha suka jajjagula shi, suka shiga ilimin usulul fiqh suka jajjagula shi, amma tushe Ahlus sunna ne. Karanta ar-risala ta Imamu Shafi'i. Kafin wannan kai ba ɓangaren usulul fiqh muke magana ba, amma ɓangaren usulul fiqh karanta risala ka gani tushen usulul fiqh Ahlus sunna ya wallafa. Lugha da ko da ya kowa shahara a lugha, in ana maganar lugha da malamai da ɗalibai, wanda fi kowa shahara a cikinsu za ka same shi malamin sunna ne, shi ne Sibawaihi, malamin sunna ne. Da wani suke gaba da shi, wani suke bayan shi, malaman sunna ne. To haka Ahlus sunna mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, sauran a'imma, ba su gayyara ba, ba su baddala ba, ba su canza ba, suna nan da ƙidan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin da yawa daga cikinsu bayan shekara 30, shekarun tsabta, shekarun falala, fiyayyun shekaru waɗanda sunna bata gurɓata a cikinsu ba. Bayan shekara 30 ana shiga shekara ta 31, sai bidiyoyi suka fara kunno kai. Dama Annabi ya ishara, ya yi nuni zuwa ga bayyanar Hawarijawa, kamar da hadithai suka zo cikin Bukhari da Muslim. Ya yi nuni har ma ya faɗa ƙarara bayyanar ƙadariya da sauran bidiyoyin da ya faɗa a dudunkule, sai suka fara bayyana tsakanin shekara ta 31 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shekara ta 77 zuwa shekara ta 100, 101, wahalun majarra, sai bidiyo suka dinga bayyana. Khawarijawa suka bayyana, ƙadariya suka bayyana, Shi'a suka bayyana, haka dai Mu'tazila ne, Jahmiya ce, Jabriya ce, Murji'a ne, har ka dangane da sufaye, ɗariƙun sufaye, wanda sufanci ya fara bayyana da sunan zuhudu. Don kalmar sufanci ba ta da tushe, ba ta da asali. Duk abin da aka faɗa na tushen sufanci lalabe ne kawai cikin duhu, ko a ce daga Safwa, ko a ce daga Ahlus Suffa, ko a ce, ko a ce, ko a ce, duk lalabe ne cikin duhu. Kalmar karnuka da Annabi ya yaba sun kare, ba a santa ba, ba a san wani abu da sunan sufanci ba, ba a san wani abu da sunan sufaye ba, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya faɗa a cikin littafinsa Talbisu Iblis, Kamar da Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa da sauran malamai daban-daban. Zuhudu ya fara ne, ko kuma sufanci ya fara da sunan zuhudu, kuma zuhudun sai ya saba wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan zuhudun ba irin na manzan Allah ba ne. Dan su manzo ne suka fara bayyana, sai suka dinga bayyana da rashin cin mai daɗi, da rashin sa mai daɗi, da rashin rayuwa mai daɗi, wanda ba haka manzan Allah ya rayu ba. Manzan Allah ya yi rayuwa mai daɗi, ya ci mai daɗi, ya sha ruwan sanyi, ya sha ruwan zaƙi, ya ci kaza, ya ci nama, har ma an san naman da ya fi so a cikin ƙananan dabbobi saboda kularsa da tsafta. Manzan Allah yana da tsafta, su suna da ƙazanta. Manzan Allah yana ƙanshi, su suka zaɓi rayuwar wari. Manzan Allah yana kaza, su kuma suka yi akasinsa. Da haka a zuhudun ma sun saɓawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannu a hankali sai kuma sufanci ya bayyana da aƙidarsa gurɓatacciya wadda ta zo tana yaƙi da musulunci. Da haka duk wanda zai ce maka wai akwai sufanci na musulunci, ko dai ya zama jahili ko kuma mai son zuciya, amma ba a taɓa sufanci na musulunci ba. Ko a ce maka akwai sufanci mai kyau, akwai mara kyau, ai da ma shi sufanci tun da ya faru mara kyau ne, da haka ba zai taɓa zama mai kyau ba har abada tun da ya faru. Da haka da a yaudare ku da sunan ai wane sufi ne, wane sufi ne, sufancin ahlus sunna. A'a, ba a taɓa sufancin ahlus sunna ba. To lokacin da wayannan bidiyoyi suka fara bayyana, tun suna bayyana a hankali a hankali har suka dinga faɗaɗa, kuma faɗaɗar ta dinga faɗaɗuwa. Amma Allah da ikonsa babu bidi'a 'yan Makka, ba bidi'a 'yan Madina. Ku gaya ma kowa wannan magana. Allah ya tsare wuraren saukar wahayi, Makka da Madina. Da haka bidiyoyi sai da ka samu kufiya, basariya, shamiya, wahalun majarra, abinda kawai za ka iya samu kenan. Amma Allah ya tsare masaukar wahayi. Muka duba ka gani har yau sarakunan ƙasar da malaman ƙasar malaman sunna ne. Ƙasar Saudi Arabia Allah ya tsare ta. Sannan mu dubi su wane ne suka yi fada da bid'a tun farkon faruwarta, za ga ahlus sunna ne. Dubi duk rubuce-rubucen da ahlus sunna suka yi, galibi sun yi su ne akan raddi ga bid'a. Duk wani littafi da ka ji sunansa as-sunna, sharhu sunna, usulus sunna, qiyamus sunna, kaza sunna, kaza sunna, dukkan su an wallafa su ne domin fada da 'yan bid'a, domin tallata sunnar manzan Allah da fada da 'yan bid'a. Kuma dukkan su malaman suna suka yi wannan. Har ka zo magana kan tauhidi, kitabut tauhid, ko ga wani littafin ana ce masa ash-shari'a, kamar littafin ash-shari'a li Imam al-Ajurri. Za duk malaman sunna ne tun da bidiyoyi suka faru, waɗanda suka zare takobin fada da bid'a da 'yan bid'a su ne ahlus sunna. Ga littattafai nan, wannan ƙaramin misali. Haka kutubus sunna, as-sihahu was-sunanu, muwatta'atu, ma'ajimu, al-musnad, al-masanid, al-ajza, duk in ka duba ahlus sunna suka wallafa su domin kariya ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗauki ma abin da ake ta magana a kai, bayani akan waye manzan Allah, menene girman manzan Allah. Wallahi tallahi ba wani suka rubutu akan wannan rubutu fitacce mai tsafta da isnadi mai tsafta da ruwaya mai tsafta sai ahlus sunna. Dubi littafin ash-shama'il, mun karanta shi ana Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, yana cikin tsaftattun littafai da aka rubuta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi littafin Dalailun Nubuwa Na Imamul Baihaqi yana cikin littafin da aka wallafa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi, ka dubi, ka dubi. Amma lokacin da 'yan bid'a suka fara sa hannu wajen rubutu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dube suka jagwalgwala tarihi da sirar da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga dan bid'a in yi rubutu game da khasa'isun nabi, sai ya dinga kawo kullama habba wa dabba. Ka gan shi ya zama hatibul layl, ya haɗo ne ya haɗo can. Amma malaman sunna in suka haɗa bayani game da wane ne manzan Allah, menene shama'ilul muhammadiyya, menene khasa'isul muhammadiyya, menene menene menene, zaka sun yi rubutu mai tsafta. To Ahlus sunna su ne suka tallata sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne marwaita ruwayar alqur'ani. Duk qira'atu da kake ji guda bakwai tabbatattu ingantattu, ko qira'atu guda 10 ruwayoyinsu gaba ɗai, in ka duba za ga malaman suna ne kamar da muka ji bayani a baya, su ne marwaita hadisi. In ka ɗauko har zamaninmu, dubi a wannan zamani namu, su wane ne suka yi ma alkur'ani hidima? Koyan tajwidi, a karanta Qur'ani da kyau, tsakaninku da Allah, suwa suka fara yin wannan a Najeriya? Ahlus sunna. Tafsiri mai tsafta wanda aka baro ya ahla makkata, aka dawo ana magana da mutane gaba ɗai, don ba mutanen Makka kaɗai ƙur'ani ya sauka a kansu ba, suwa suka dawo da hankalin mutane akan wannan ilimin hadithi? Haddathana haddathana, a bakin su aka fara jinsa? Kowa ya sani, ba wanda ya tallata haddathana haddathana ta hanyar karanta Bukhari da Muslim sai Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi kuma Ahlus sunna ne. Bayan Malam Abubakar Gumi, wanda ya fito ya bi hanyar Malam Abubakar Gumi shine Ahmad Bamba. Har mutanen Kano duk da bidiyoyinsu suna ce masa Malam haddathana, sai da ya karanta kutubu sitta dukkansu. Tafsiri mai tsafta na ilimi da kakkawo maganganun magabata, da gwama aya da aya, da gwama aya da hadisi, da gwama aya da maganganun sahabbai, har aya ta fito ƙararra fili a gane ta. Ƙasan nan da wa aka san wannan? Su aka sani da haka. Ai an tambayi Ɗahiru Bauchi, aka ce Allah gafarta malam, ƙasar na lalacewa, kai mana tafsiri. Ta dake ba ake yan bid'a ba ne. Sai ya ce ai ba mai tafsiri sai mutum biyu, ni kuma ba na cikinsu. Na farko malami shi ke tafsiri, na biyu mai karambani. Kun san abin da yake nufi? Ya kasa yin abin da wanda yake ɗauka mai karambani ya yi, shi ne Malam Bakar Gumi, Allah ji kansa. Sannan waye da kan mutane ga addini, su fahimci addini, su yi addini. A ƙasar nan ka ɗauki Najeriya kaɗai, suwa suka yi wannan? In ka dubi duniya gaba ɗai, suwa suka tallata addini, aka fahimci addinin musulunci yadda yake? Ahlus sunna ne. Magana cewa sufaye sun shigo da addini a ƙasar nan ƙarya ce, ko a Afirka ƙarya ce. Ahlus sunna tun daga sahabbai su suka fara shigo da addini a Afirka, kuma kowa ya san wannan asira. Musulunci ma ya fara zuwa Afirka kafin ya je a Madina. Domin annabi ya aika sahabbai yin hijira zuwa Habasha. Habasha Afirka ce, kamar da kowa ya sani. To Ahlus sunna su ne wanda suke tallata addini, su ne kuma biya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ayyukan sunan a fili. Amma waɗanda suka jagula addini su ne waɗanda suke dangana kansu ga wani wanda ba shi ne ma'abuci addini ba. Ka dubi 'yan ɗariƙu gaba ɗayansu, Tijjaniya ce, Ƙadiriya ce, sannan tun suna ɓoye abubuwan da suke cikin littattafansu, har ahli sunna suka dinga tsakalo abin da ke cikin littattafan suna faɗa. Har ahli sunna suka kai a ƙasar nan suna iya sa littattafan 'yan ɗariƙa su karantar don a gano ɓatansu da kafircinsu. To kaga duk wa'annan bayanai A gurguje suna nuna Ahlus sunna dai su ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna dai su ne ahbabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna su ne mabiya manzan Allah, su ne masoya manzan Allah, su ne ke tallata abinda manzan Allah ya zo da shi. Amma waɗanda ba su ba suna faɗa ne da manzan Allah, suna ƙin manzan Allah, suna faɗa da abinda manzan Allah ya taho da shi, ko da sun faɗa ko ba su faɗa ba. Kuma ya tabbata su ne maƙiyan manzan Allah. Kowa gani a Kano ba da daɗewa ba, shekarun da watakila ba su wuce yawan 'yan yatsun hannu na biyu ba, an yi mutumin da ya zo a maulidin Ibrahim Inyas ya ce da manzan Allah zai bayyana a nan ba cikin surar Ibrahim Inyas ba, ya taso daga kabarinsa da ke Madina, haka ya faɗa. Da manzan Allah zai taso daga kabarinsa da ke Madina ya zo nan a cikin surar da ba ta Ibrahim Inyas ba, da za su taka wuyan shi. Wa ya faɗi wannan magana? Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Wane ne ya yi kalaman ɓatanci da suka da jafa'i da reni ga manzan Allah har aka yanke hukuncin kisa gare shi? Ɗan ɗariƙar Kadiriya ne, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, a kuma birnin Kano. Kuma kowa ya gani, babbar kotun musulunci, babbar kotun shari'ar musulunci a Kano ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Aka kai shi gidan yari, har yau yana gidan yari. To tun daga lokacin 'yan ɗariƙu suke ta ƙoƙarin su ga wani ahlus sunna ya yi wata magana da za su yi amfani da ita su ce wannan magana ɓatanci ce ga manzan Allah. Suka ta farautar maganganun ahlus sunna, suka ta farautar darussan ahlus sunna, suka ta farautar darussan da hudubobin ahlus sunna, dan dai su farauto wata kalma ce shi ma ga wannan. Tun da suka dan uwansu ga shi gidan yari kuma da goyon bayan su, duk da ƙarya suke yi, wallahi ba da gaske suke yi ba. Duk ɗan ƙadiriyya da ya goyi bayan a kai ko a zartar da hukuncin kisa ga Abdul Jabbar, wallahi ba da gaske yake ba, faɗa ne na cikin gida. Suna ganin Abdul Jabbar barazana ne a cikin gida, Abdul Jabbar barazana ne a waje. Shi suka yadda da maja, suka haɗu da 'yan ɗarikar Tijjaniya suka haɗu da 'yan ɗarikar Tijjaniya da wasu gurɓatattun ahlus sunna, hada abokinmu ɗin nan. Suka yi ƙoƙarin yin maja har abin da ya faru, gwamnatin wannan lokaci ta ce a zo a titsiye shi, kamar abin da suke faɗa a Kano. Muku nan muna cewa a ƙure shi, a zo a ƙure, su kuma suna ce a titse shi, aka yi a ƙure, aka ƙure shi, kowa gano bai da wata hujja. Ga AC ga komai, amma mutumin kana zuwa. Hankalin shi ya tashi, ya ce minti 10 bai isa shi. Ƙarshe aka je kotu, daga kotu sai gidan yari, daga gidan yari muna fatar Allah sa sai kabari. To tun daga lokacin 'yan ɗariƙa suke ta famar farautar kalmomin ahlus sunna. Yau a wannan gari a ce wancan ya yi ɓatanci, gobe a ce wancan ya yi ɓatanci, kuma da an yi bincike sai a gano ƙarya ce. In ba ku manta ba, Dr. Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz ya ce shi bai neman taimakon Shehu Ɗan Fodiyo, bai neman taimakon Shehu Abdulkadir Jelani, bai neman taimakon Shehu Ibrahim Inyas, bai neman taimakon Tijjani, bai neman na Inyas, kai har na manzan Allah bai nema. Suka ce la ilaha illallah, ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ruda social media, suka ruda Najeriya, suka tada hankalin mutane, suka je suka kai kara ga gwamnatin Bauchi.
Lallai a zauna da shi. Gwamnan Bauchi ya ba majalisar malamai ko ma'aikatar lamuran addini, aka ce za a yi zama, yau za a yi, gobe za a yi, jibi za a yi, ina zama bai yiwu ba. Don sun san idan an yi zaman za su kwashi kashinsu ga hannu. Kuma alhamdulillahi a wannan lokaci ahli suna da dama sun ba da goyon bayansu, sun je Bauchi duk da saɓaninsu da Idris Abdulaziz. Ka ina tsammanin wakil har ni na je Bauchin, kuma ina da saɓani mai yawa da Abdulaziz akan wasu abubuwa da nake gani ya saɓa wa manhajin ahlus sunna, kamar mu'amala da gwamnati. Ina saɓani da shi. Kun ji ya man raddi, kun ji na mai raddi. Amma wajen taimakon sunna sai muka mara masa baya, wurin taimakon tauhidi sai muka mara masa baya, muka tashi daga Zamfara har Bauchi. Haka al'amarin yake, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ga maganar Malam Lawal Tirayon yana magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da kaciya ba, ba a haifi manzon Allah da tozali ba, wato da kwalli ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yakkakken cibi ba. Ta nake jahilai ne, ba su karatu, karatun diwani kawai suke yi. Wala duk ɗan ɗariƙa wallahi da san shehu, yadda san tarihin shehu, yadda san karamomin shehu, wallahi billahi tallahi bai san manzon Allah haka ba. Duk ɗan ɗariƙa yadda ya san shehu, wallahi tallahi bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Jin wannan ke da wuya. Malam ya bada misali, ya ce a tambayi masu karɓar haihuwa ungunzo mako, a tambaye su, shin ba a taɓa haihuwar wasu da kaciya ba, ba a taɓa haihuwar wasu da kuidu ba? So na aka haifi mutane da kuidu har arna. Ya ce kuma magana kwalli ne, ai dabbobi ma tumaki ana haihuwarsa da kwalli. Suka ce ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, janabin manzan Allah, an ci zarafin janabin manzan Allah, an walakantar da manzan Allah. A kwana a tashi sai mutanen gari suka fito. Duk siyasa ce, kuma ko gane ba, ba wai siyasar APC, PDP, NNPP ba, ba wannan siyasar ba. Siyasa ce ta 'yan ɗariƙa. A ce yau ga wani ahalin sunna an kama shi da ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka sa yaran gari, 'yan tasha, 'yan sara suka, suka ce a fito a yi zanga-zanga, aka fito aka ɗaga kwali. Haka yi abin da aka yi. To a nan ina jinjina ma 'yan uwana ahalus sunna, har waɗanda muke da saɓani da su, 'yan ƙungiya ne, 'yan maja ne, ina girgiza ina jinjina musu, an gaishe ku. Da yan ɓangaren ƙungiya, Balalo ya fito ya yi jawabi, ya ce wani ya ce aƙida mu duk mu ahlus sunna. Na haka Balalau muna gaisuwa. Allah ja zamani, Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, ahlus sunna sun gode. Ana nan, ana nan, sai ga 'yan maja Kano duk sun tashi sun yi maganganu, tun daga Farfesa Sani Rijiyar Lemu da wane da wane da wane sun yi maganganu masu daɗi masu kyau. Kai wallahi sai na ji ba Farfesa Mansur Sokoto shi ma yana cewa sai tauhidi, dole a yi magana kan tauhidi, tauhidi shi ne da'awar annabawa. Na ce Farfesa Mansur tsohon abokina, ina gaisuwa. Ahli suna da suka ba da gudunmawa akan mimbarora, a wurin wa'azi, a cikin social media. Najeriya ta ɗauki ɗumi, aka girgiza al'umma, aka zo aka yi wannan zaman. Wasu suna ta jin tsoro, tau inna lillahi wa Allah kiyaye, Allah tsare.
Amma sai wani Ahlus Sunna ce wallahi ba su iyawa da Malam Lawal Triumph. Allah kuma bai bari ya kafara ba. Aka zauna da Malam Lawal Triumph. Duk da muna da saɓani da Malam Lawal Triumph game da aƙida ta tamaja, game da wasu maganganu da ya yi suka haɗu da 'yan ɗariƙu a masallacin Ihya'us Sunna, ina ji da ke Gwammaja, da haɗo da suka yi da 'yan ɗariƙa a masallacin Gadon Ƙaya. Mun ji haushin wannan abu, kuma har yanzu muna jin haushinsa. Amma wannan bai hana ya yi abun a yaba mu yaba masa ba, ba shi muka yaba ma ba, sunnar muka yaba ma ƙwarai. Akan wannan nake kira zuwa ga 'yan uwana Ahlus sunna da suka yi maja da 'yan ɗariƙa. To yanzu kam watakila kun gano tarmani ba ɗan goyo ba ne. Ban san me kuke kiran tarmani a wajen ku. Yawwa, cinnaka ba ɗan goyo ba ne. Yawwa, da haka 'yan uwanmu, Allah ya saka da alkhairi. Muna biye da ƙoƙarin da kuka yi wajen tabbatar da sai sunna, tabbatar da sai tauhidi. Kuma wannan abu ya girgiza 'yan ɗariƙa, hankalinsu ya tashi. Kuma wannan zama da aka yi, mu wallahi mun ji daɗin shi ƙwarai, ya zama alkhairi, ya kuma tuna mana baya. Duk tattaunawar da ahli sunna suka taɓa yi da 'yan bidi'a, wallahi 'yan bidi'a ne a ƙasa sun faɗi ba nauyi. Ka dubi tarihin Ahmad ibn Hanbal, ai ya tattauna da 'yan bidi'a, ya abun ya kasance. Ka dubi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ai ya tattauna da 'yan bidi'a. Ka dubi, ka dubi, ka dubi malamai daban-daban da suka yi munazara da 'yan bidi'a, ai sun kai su ƙasa. Sunan ban da raina hankali 'yan ɗariƙa, saboda Allah suwa suke bukin manzan Allah in ba ahli sunna ba? Ahli sunna aka sani da karantar da hadisan manzan Allah. Ahli sunna ne aka sani da darussa. Shi yasa wata rana na ji wani ɗan gidan Kabara, wani ɗan gidan Nasiru Kabara yana cewa wallahi da 'yan ɗariƙa an riƙe da Madina da an ƙwaƙwale kabarin manzan Allah. Kun san magana ƙwaƙwalewa? Da an ƙwaƙwale kabarin manzan Allah. Amma da Allah ya yi nufin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai ya sanya kulawa da shi a hannun 'yan wahabiyya. Me muke faɗi gaskiya ce Ahlus sunna, ya faɗi sunan namu na gaske, ba sunan suka ƙaga mana suka jingina mana ba. Sai ya ce da Allah ya yi nufin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya kulawa da kabarinsa ga 'yan wahabiyya. To ba Makka, ba Madina kaɗai ba, har Makka. Wallahi tallahi da 'yan bidi'a suke kula da aikin hajji, da wallahi yanzu aikin hajji ya rarrabu. Wallahi tallahi gaya muku, da wasu za su yi aikin hajji yau, wasu yi gobe, wasu su yi jibi, wasu yi gata. Tsakaninku, bari tambaye ku tsakaninku da Allah, azumi da wasu ke ɗauka yau wasu gobe, don Allah akwai dangin mu Ahlus suna ciki? To aikin hajji da a hannun 'yan bidi'a yake, da yanzu an samu rikici a cikin shi, da an dagula shi. Da ku gano Ahlus sunna mu ne mabiya manzan Allah, mu ne ahbabu rasulillahi. Da haka yanzu ya bayyana ga duniya, ko wannan zaman da aka ya bayyana ga duniya, an gano makiya manzan Allah su ne 'yan ɗariƙa. Ga ɗan ɗariƙa can, ɗan Tijjaniya, ɗan haƙiƙa ya zo ya ce da manzan Allah zai bayyana a maulidin Ibrahim Inyas ba cikin surar Ibrahim Inyas ba, da sun taka wuyan shi. Kowa sai ta kaya a Kano akan wannan mutum, an kama shi an hukunta shi. Ga abin da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya dinga faɗi na ɓatanci da reni ga manzan Allah, da suna wai korewa yake yi, korewa yake yi, korewa yake yi. Aka ce mun ji, gwada mana wannan abu da ka faɗa da sunan korewa. Ya zo da littafai sun fi littafi 500. Fikaf aka ciko da littafai ƙwarai.
Amma zo ka dubi tattaunawa Ahlus sunna, duk bai damu da wanda a gaban shi ba. Cikin natsuwa, cikin ruwan sanyi, abokinsa kawai zai ɗauko masa littafi ya miƙo masa, dama an shirya, ya karanta cikin natsuwa, ya faɗi sunan littafi, ya faɗi mutuwar mai littafin, bayan ya ce ya mutu shekara annabi tana kaza, sannan kuma yanzu yana shekara 1000 da wani abu. Sannan ya karanta in hadithi ne, ya karanta lambar hadithin, sannan ya yi bayani. Kun ji a je kawo ni. Haka aka dinga yi, duk da sun ta masa shigo-shigo ba zurfi, amma ƙarshe sai da aka kai ga an tabbatar da maganganun shi ba batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Allah gafata balan a dan gyara usulubi, a yi ladabi, a gyara bayani, wanda ba masu mummunan usulubi game da manzon Allah irin ɗan ɗariƙa, ba waɗanda suka rena manzon Allah irin yan ɗariƙa. Kuma malam jawabin shi na ƙarshe ya yi uzuri ga maƙiya waɗanda suka yi akan rashin fahimta da waɗanda suna da wata manufa. A ƙarshe aka tashi bayanai suka nuna lallai ahlus sunna su ne mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin ahlus sunna, ya raya mu muna kan sunna, ya karɓi rayuwarmu muna kan sunna. An gaishe ku ahlus sunna.